To bayan wannan Annabi alaihi salatu wasallam alqur'ani sai ya zama da shi kuma Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. An aiko shi, aikinsa shine ya fassara mutane alqur'ani, ya musu bayanin ya qur'ani yake. So da haka a aikinsa alaihi salam da maganganunsa da shi zai fassara alqur'ani. To Annabi alaihi ya yi maganganu, ya fassara alqur'ani. Wani tambaya yake kamar yadda ya tambaye na Aisha radiyallahu anha, wa qulubuhum wajilatun, suwaye? Sai ta ce wanda suka sha giya, suka yi sata, suka yi zina. Sai ce a'a, wanda suka yi sallah, suka yi azumi ne. Amma saboda sun san annahum ila rabbihim raji'un, gurin Allah za su, wanda duk Allah ya kwance aikin sa ya halaka. In dai Allah zai ce wani barin buɗe aikin da kai a rayuwa, wallahi ba wanda zai shi. In ka ga mutum ya tsira, kawai an ce masa wuce. Amma in dai za a duba aiki, ba mai tsira. Sai ce to saboda haka suke jin tsoro, sun yi sallar, sun yi azumin, sun yi duk abin da ake so, amma saboda za su je gaban Allah suna tsoron ko za a ce a kwance aikin. Sai fassara mata ga abin da ake nufi. To saboda haka shine yake fassara alqur'ani a aikace da kuma lafazi nasa alayhi salatu wassalam. Saboda haka to ya za a yi? Shi ma sai Allah ya kawo Umar dan Abdul Aziz, sai ce a tattara masa duk maganganun Annabi alaihi salam, da yanda Annabi alaihi ya raba zakka, da yanda Annabi sai ya raba ganima, da yanda Annabi sai ya dinga raba ada kyaututtuka, da kuma irin abun da ake rarraba mutane. Yace a kawo masa. Aka kawo masa, ya tace su, ya tsara yanda zai sanna, ya ce to a zo kuma a rubuta hadisi. To daga kan Umar dan Abdul Aziz sai ba da umarni a fara rubuta hadisi. Shine aka dinga rubuta hadisi, kuma abin ya dinga ci gaba, ya dinga ci gaba, ya dinga ci gaba, aka samu saular hadisi, ilmin hadisi ruwaya, ilmin hadisi diraya. Shi ma me yake nunawa? Rahaman nan da Allah ya ko Annabi alaihi salam ta shiga, Annabi alaihi ya shiga da ita, kuma tana haɓaka, tana ƙara ci gaba. Duk abin da zai bawa al'umma ta tsaya akan gwadabe, an tabbatar da shi. Sannan na uku, bayan hada Qur'ani, bayan hada hadisi, sai ulama'ul mubarakuna. An samu malamai masu albarka, ba irin na Yahudawa ba wanda suke canja harafai ko su canja kalma, sai su karya harshe dan a ce wannan kalma ba ita ake nufi ba. To ba irin su ba ne. Su malaman musulunci dukkaninsu, in ban da wanda ba malamin ba, wanda ya samu zamiya, duk abin da zaka ga sun rubuta, to ba sa rubuta shi sai sun tabbatar yana da ruwa da tsaki da Alqur'ani ko hadisin Annabi alaihi. Shi suke kira alqaidatul kulliya. Alqaidatul kulliya, duk abin da ya tabbatar inda za a nannago Qur'anin a dinga matso shi, zaka ga ta inda ya fito. To su ba sa rubuta abu sai da wannan littafan da aka rubuta akan wannan ne. Sannan wa'yansu malaman su kuma Allah ya hore su don siyo alƙur'ani garkuwa, su ne dogare na alƙur'ani. Allah ya kawo ulama'ul luga, masana luga, suka tashi tsaye, suka dinga shiga ƙauye da saƙo da lungu cikin Larabawa domin tabbatar da harshen Larabci, irin su Sibawaihi, irin su Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. Suka zo suka yi wannan. Khalil ibn Ahmad al-Farahidi ya rubuta littafinsa da ake kiransa Kitabul Aini saboda kiyaye harshen Larabci. Kai ta kai Sibawaihi akan wato kuskuren kalma ɗaya ya kamu da rashin lafiyar da ya mutu. Waɗansu suna ganin kamar bai ya wuce gona da bai ma kai abin da ya kamata yi ba. Ai saboda yawa Qur'ani hidima ne, saboda yawa Alqur'ani hidima shi yasa yi wannan. Suka dinga irin wannan, masana lugha suka ta rubutu, suka ta rubutu. Sannan masu fassara, masana ma'ajim, su kuma ma'ajim su ne dictionaries, suka dinga rubutu, irin su Fairoza Abadi, irin su Zabidi. Su kuma sun rayu ne duk an da Fairoza Abadi yake shine gurin da Mu'azu dan Jabal ya zauna yi masallacin da Annabi sura, anan aka haife shi. Shi ma Zabidi anan aka haife shi. Saboda haka suka yi, ya rubuta littafinsa wanda yake da kalma kalma ta Larabci ta kai 60,000, yi ta wasalce ta igyara ta. Sannan Zabidi daga baya zo ya ga cewa akwai wani gibi da ya rage, shi kuma ya ƙara 40,000, ya rubuta madda 100,000. Haka suka yi kawai saboda hidima ga wannan littafin na Alƙur'ani, kada ya ɓace ko ma'anarsa ta ɓace cikin mutane. Sannan aka samu irin su al-Imamu Shafi'i, saboda Larabci karanci suka fito da usulul fiqhi, suka fara rubutu wanda zai taimaka yana za a fahimci manufar Alqur'ani, yana za a fahimci manufar Annabi alaihi salam. Sannan aka samu fuqaha, su ma suka fito, irin su Imamu na Malik.
Irin su Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Shafi'i da Imamu Al-Auza'i, Sufyan sauri, Laisu ibn Sa'ad, aka same suka fito su ma suka yi tayi. Sannan kuma aka sami ulama usuluk wannan za su fito, aka zo har kansu Junaidu, aka zo aka yi ce dukkan abin da ya zo da shi an samu wanda suka raya shi, yana ta fita, yana ta fita, yana ta fita, yana shiga cikin al'umma. To wannan shine ma'anar wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ta shiga, ya shigar da ita, kuma ta shiga, kuma an gatar da ita, kuma yau ma ana ci gaba da gadar da ita. Hatta wannan lakcar da muke tana daga cikin rahmatan lil alamin, gadar wadda imana shi ne muke gabatarwa, shine take shiga ita ma. To wannan ko a nan na tsaya ta isa, kuma na ba da amsa da aka ce kwanakin baya wani kirista a Misira ya ce wai bai yadda annabi asir rahmatul lil alamin ba ne. Na ce ba za a bashi amsa ba. Me yasa ba za a bashi amsa ba? Saboda asalin aiken ma bai yadda da shi ba, bai yadda annabi annabi ba ne, da haka ba zai dawar wata aya ce ita yake suka a bashi amsa ba, bai isa ba. Amma ko musulmi sun gane fa bi ma rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Ya isa da rahama, shigar da rahama kuma ta shiga, kuma wanda ta shiga sun gadarwa da yan baya, kuma har yanzu ana ci gaba da gadanta.